Ke faruwa ne? Ke faruwa?
Kashe, wasu da za su kashe shi.
Tun da nake ban taɓa ganin mutumin da ya kwanta min a rai kamar sa ba. Saboda mutum ne mai daraja da ƙima kuma ga sanin darajar ɗan adam.
Idan na gane tunaninki, kina son baƙon. Da dukkan alamu an riga ki tunda suna son junansu da shi da Karima.
Menene? Kafaki. Wannan ne macijin?
Kai.
Amma dai wannan yarinyar gaskiya Allah shirye ki. To yanzu kin ga me amfani yanzu wannan ki zuba da fara.
Wai me yake faruwa ne?
Wai maciji.
Maciji ina yake? Ina macijin?
Ga macijin nan?
Rigar saƙi, rigar saƙi, ba a saka ta ana hira. Rigar saƙi, dan ta wuce aika mun bera. Rigar saƙi, karo da karo sai rago, ɗan akuya koma ba.
Sannu da zuwa. Ha. Lafiya na ga kaman kana cikin damuwa?
A dama kawai na zo mu gaisa ne, na ga kwana biyu ba mu gaisa da ke ba, shine ce ya kamata in biyo mu gaisa.
A'a. Ai ni kwata-kwata ma bana damuwa. Saboda na san wannan abokin naka mai sai da gatari da ƙota ya kawo maka aiki ko?
Eh, gaskiya ne wannan. To ba komai. Ah, ya magana baƙonku?
Ai yana nan lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannan ku ba.
Yawwa, sannu.
Ina kuma zaka je haka?
Wallahi zan dan kewaya ne dan tattaka, kin san kafafun na dan daɗa jin yanda suke.
Haba dan Allah, to ma kwata-kwata yaushe ma ka samu sauƙi, kullum sai ka dinga fita kana zagayawa cikin gari?
Ke ni fa a can inda nake da iko haka nake irin wannan fitar, musamman cikin dare ba tare da kowa ya san wane ne ya fito ba. Ma'anar irin wannan kewayen ga shugaba, saboda a nan ne za ka iya jin halin da mutanenka talakawa suke ciki, kai kuma sai ka zo ka ga ta yaya za ka taimake su, saboda ba komai ba ne ba zai iya zuwa gaban shugaba.
Haka ne. To amma gaskiya in ka fita kai sauri ka dawo, ka san ba na so in ka tafi ka dinga daɗewa ba ka dawo ba, hankali na tashi yake.
Babu komai. In Allah ya so da zan fita cikin hukuncin Allah, kuma zan dawo cikin hukuncin Allah.
Shikenan, a dawo lafiya.
Madalla.
Ka kula da kanka sosai.
Alaikum salam. Karima. Na daɗe ina son in ga irin wannan ranar kuma irin wannan lokacin. Ina son in gode miki tare da 'yan uwanki da mahaifiyarku. Haƙiƙa na ji daɗin irin yadda Allah ya ƙaddara ci gaba da rayuwata a hannunku. Wato Karima, Na daɗe a rayuwata ban ga mace irin
Karima. Karima.
Na'am.
Zo ki take mashi. Ko nake in kwanta da wuri in yi bacci. Yawwa.
Wato Karima, duk namijin da Allah ya sa ya yi nasarar samun ki a matsayin matar shi, babu shakka ya kere sa'a. Ina ganin Karima baki san yadda Allah yake ba ne. To amma ki ci gaba da yi wa Allah godiya. Ki koma ki daɗa godewa Allah da yanda ya yi ki.
Ta gyara ta, ta zo mata kwalli. Tana da amfani sosai.
Sai ka riƙa amfani da ita.
Eh, sai ta zama kamar mashi. Kai ta dannawa idan kai ta.
Gaskiya ne.
Ba abin da za a yi.
Ka ni kuwa Inuwa. Da Allah ina zuwa.
Ina jin ka.
Wannan rumbun haka abu ne fa mai amfani. Na waye ne haka ya bar shi a banza a lalace haka?
Allah sarki. Mutuwa mai tone-tone, wato wannan rubun da kake gani.
Eh.
Na wani mutumi ne yana nan a bayan layi. Allah ya masa rasuwa tun tsawon wajen wata 7 da suka wuce.
Subhanallah.
Kuma wani abun haushi ko in ce wani abun tausayi. Kuma wani abun tausayi in gaya ma, wallahi mutumin nan yana da ƴan yara ƴan dagwai-dagwai ƙanana wanda ƙarfinsu duk bai kawo ba. Kuma lokacin da yana raye mutum ne mai ƙoƙari mai hazaƙa. Dan yadda ka ga rumbunan nan a tsitsi, an da yana nan haka zaka ga rumbunsa, ba abin da zai taɓa rumbunsa. To ko sha'ani ne na mutuwa.
To amma ni ina ganin tunda har mu muna nan bai kamata mu bari muna ji muna gani kayan marayu su lalace haka ba.
Eh. Haka ne.
Yaya za a yi Inuwa mu nemi Yakubu mu nemi Hamza mu ga yadda za mu yi ko zuwa gobe ne mu haɗu mu zo mu gyara musu wannan abin. Saboda shi taimakon maraya in ka taimake shi kanka ka taimaka.
Gaskiya ne.
Kamar shuka ce.
Gaskiya ne.
Kuma muna samari a cikin gari irin wannan abubuwan duk in an gani ya kamata a riƙa tallafa mutane.
Gaskiya ne, kai ma ka kawo shawara. To abin da za a yanzu muka je gidan Allah da zan sami su Hamza da shi da Yakubu sai mu magana da su, mu ji ina za mu samu zana. Dan samun zana shine matsala yanzu kaga da wannan damuna ta tashi.
Haka ne. Haka ne.
Yauwa, amma muka samu zana duk wannan abu ba abu ne mai wahala ba.
Ya kamata ni yanzu wannan ma in kuka biye mu ma ai hannu ma za mu yi bayan mun gyara musu. A nemi kayan abinci a zuba musu.
Allah.
Ah to.
Allahu akbar. Allah sarki. Ba wala, in Allah da zan musu magana sai mu sanya za a yi.
Boka, a ci gaba da aiki.
An gama. Gama. Wajibi. Gama. Wajibi.
Ya wuce. Zo ka bisa karagar mulkin nan. Dakata, dakata. Kada ta yi sama. Ta dawo ƙasa. Gashi nan sama. Gashi nan sama.
Wai waye?
Gashi nan a sama.
Kai boka! Wai waye kake magana kake wani?
Gashi nan a sama.
Ranka ya daɗe, ban gan shi ba.
Ba kowa
Gashi nan a sama.
Waye ne? Waye ne boka? Ka faɗa mini waye ne kuma ka nuna min shi. Yanzu in aika shi barzau.
Mai martaba ne a bisa karagar mulkinsa. Mai martaba ne a bisa kujerar mulkinsa fa.
Ranka ya daɗe, ni ban ga kowa ba. Babu wanda na gani akan karagar mulkin nan.
Wai me ke faruwa haka?
Kai boka.
Gashi nan akan karagar mulkinsa fa.
Babu kowa a sama.
Kujerar nan fa bisa ita yake. Gashi nan ni ina gani.
Babu kowa.
Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Hamza da kai da ɗan uwana Yakubu, ba ƙaramin farin ciki ne ba da Allah ya sa kuka karɓi wannan shawara da na zo da ita. Ba don komai ba sai don kun fahimci abin da nake so ku fahimta. Wannan bawan Allah dai duk wani kyakkyawan halinsa da zan faɗa kuma kun sani, babu wani fenti da zan mai wanda ba shi ne ba. Gabaki ɗaya na ji daɗin wannan shawara da muka yanke da ku, da kuma kuka aminta kuka gane abin da na hango. Yanzu abin da ya rage mana shine mu jira fitowar Umma, mu ji me za ta ce. Za ta amshi wannan shawara ko kuwa? Don kun san ita ce mai ɗungurungum. Yanzu
Ina jin ka, ina jin ka, kada ka saki ka ce man za ku koma farauta.
Haba Umma, ina ni ina ce miki za mu koma jeji farauta bayan nan muka zo muka baki haƙuri akan abubuwan da suka faru. Muka ce za mu koma ai tamkar mun zo miki da wata magana ne ta ɗanyen kaya. Shawara ce muke yanki akan wani al'amari da muke so a aiwatar. Shine na sami ƴan uwana muke magana da su. Na ce to amma ke ce mai gayya mai aiki, sai abin da kika ce.
To yanzu kuma me kuke so ku haɗi ma?
Ni kuma Umma, mutumin nan gaskiya kin gani bai da wata makomar da ta wuce garin Madasa, kuma yanzu a haka kin ga bashi da wasu ƴan uwan da suka wuce mu.
Gaskiya ne. A taƙaice ana Umma mun yanke shawara ne in mun samu haɗin kanki muna so mu ɗauki wannan ƙanwata mu haɗa aurensu da wannan bawan Allah baƙo na gidan nan.
To, Allah ya sa Karima ta yadda. Kuma Allah ya maku albarka. Allah ya sa alkhairi. Allah ya sa a yi muna da rai da lahiya. Allah ya sa muna da rabon gani. Allah ya ƙara haɗa kanku.
Amin amin.
Allah ya taimaka. Allah ya sa a yi da ranmu da lahiya. Allah ya ba da nasara.
Barka dai. Barka dai. Ranka daɗe, na faɗa maka kuma magana na. Na san abin da yake faruwa ga boka. Sakamakon duk mutumin da ya nemi ya canza al'adar mu tun kaka da kakanni, ranka daɗe.
Dala saurara. Mutum magana take. Kaka da kakanni sai a ce dan kuma ƙasar ta bata shi ke ba su ba mai sake hawan karaga.
Tuba nake, ranka daɗe.
Ba ni sai wannan magana.
Tuba nake. Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka.
To.
Amma mu gyara mu ango ita.
Ah, sosai da sosai. Wallahi sosai. Amarsu ta ango. Gobe war haka shikenan.
Gashi nan. Yau to riƙe.
Bulala kuma. Meye ne na murna kuma a ce hada duka? Ni dai shagali ai.
A to ai dama ai abin take nufi kenan shagali.
Ah.
Kin san shagalin amarya da ango.
Wannan dariya gobe war haka sai kuka ai. Sai kuka.
Ai lalle
Ni ai daman so nake na ga an dora ta a turmin nan gobe za a yi girgiza.
Allah.
Kin ga yadda take ba kowa shekara.
Aure wasa ne?
Wallahi mu ma dai Allah kai mu darshan ta.
Amin. Amin.
Har yanzu babu Duduwa wai bata zo ba. Ita kaɗai ake jira kuma.
Ta zo ba kan har yanzu.
Ta zo ba har yanzu, jiran ta muke ta yi, ita kaɗai ta tsaida mu wallahi da ta mun tashi ma.
Amarya, amarya ta ango.
Ga fa amarya nan. Kin ga sai wani haske take ga haka.
Haba, wani irin haske? Haske ma ai sai. Awata, ba ni biyar in baki 10. Ko dan ba angon
'Yan kunyan nan ce dai.
Gaskiya.
To yanzu kin san me zan faɗa miki?
Ana so ana taya ta.
A'a, sai mun ji.
Kin san me zan faɗa miki?
Malam, da Allah magana zo mi da wai ya ina ka ki bani lokacin ka.
Ina jin ka.
Wai kana nan sakaka kana ta dukan ƙarfe, baka san an sa Karima lalle ba? Jibuwar haka za a yi bikinta?
Na yi magana da Karima, ta tabbatar man da cewar ba ta da wata alaƙa da bakon da ke gidansu.
Ai ko in gaya maka, jibuwar haka Karima ta zama amarya ta sarkin masarauta guda. Sai dai matsala ɗaya, a nan garin Madasa ne za a yi biki hankali kwance, amma ba a masarautar shi ba ta Dingir, saboda can masarautar ne ma suke su kashe shi. Amma in tabbatar maka jibuwar haka Karima ta zama amarya. In ma baka sani ba yanzu ka sani. A jira jira mana. Ya daga gaya maka wannan magana kuma zaka wanta da hankali ka nemi ka tashi, kuma ga aiki na ka san jibi zan tafiya.
Ba ni da wani ƙuduri yanzu wanda ya wuce in je in samu Karima in yi magana da ita ta gaya min gaba da gaba.
Ka kwantar da hankalinka da Allah ka ida min aikin nan, dan wallahi zan je kasuwa ne jibi. Amma na tabbatar maka da maganar Karima ta bikinta jibi gaskiya ne.
Yawa Sande.
Yawa sannu, lafiya?
Lafiya Allah. Allah, Karima nake so ki min magana da ita.
Karima kuma? Ai aka sanya mata lalle da bakon nan na gidansu.
Ta wannan jakar ta mecece? Domin sau tari nakan ga ka ɗauko ta, kana ta kallonta.
Haladu!
Ranka daɗe.
Haladu! Haladu!
Allahu akbar. Ranka daɗe.
Haladu!
Ranka daɗe.
Ashe rai kangarai?
Wallahi tallahi.
La ilaha illallah.
Yau ni Kasimu Galadiman Dingir na naɗa kaina a matsayin sarkin Dingir mai cikakken iko.